Na'am, hayaƙi na ware ƙulli hayaƙi ne na karya sihiri da kambun baka. Insha Allahu idan an maka wani ƙulli ko an yi wa mace wani ƙulli da ya kasance ba ta gane kan al'amuranta, aure kuma ya gagare ta, sannan kuma gashi nan dai rayuwarta ta shiga ƙunci, za a kalli wa'ansu matan ba abun da aka musu suna yawan shiga damuwa. Wata kuma macen za a kalli tana yawan mafarki na ɗa namiji, haka dai da sauransu. Wani namijin kuma sau tari za a kalli yana yawan mafarki da mace, mafarkin saduwa da mace haka, kuma gashi bai yi aure ba. Wani kuma ya yi aure amma ko da yaushe yana yin haka. To ba abun da baya sakawa, iskanu suna kawo wannan, miyagu suna kawo wannan. To insha Allahu idan ana buƙata a ware wannan ƙullin ko kuma a kori wannan iskar, to ana samun tsakin kuka, ana samun ƙaiƙayi koma kan masheƙiya, ana samun wannan baƙin algarik. To sai a haɗa a samu baƙin kajiji. To idan aka haɗa sai a zuba su a daka su. Idan aka daka, to in ya so sai a samu turare na kamfani, a samu Binta Sudan, sai a haɗa a zuba a ciki. To insha Allahu sai mutum yana hayaƙi da shi tsawon kwana 17. Wannan hayaƙi mujarrabi ne, insha Allahu idan mutum ya haɗa zai wa Allah godiya. Ni ne mai turakar yasin wanda aka fi sani da sirrin Rasulullah. Lambar wayata ita ce 07019971898.